Ne ina jin daga wajen ka ne kamar wata ƙara haka ko rediyo ko wani abun haka. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai magana Umar Ofisa Unguwa Kula mai fata kuma ɗan ƙungiyar nan ta
To Malam Umar, a gurguje. Na'am.
Ina yin babban bako barka da zuwa, kuma tambaya ta ga malam.
Na'am.
To yanzu a watan Ramadana in mutum zai fitar da zakka ta kayan marmari haka, to ta yaya za a yi ya fitar da wannan zakka ta kayan marmari? Akwai halacci a kanta kuma shi bai da halacci a kan fitar da kayan marmari saboda lokacin su ne yanzu za a gana ɗan fitar musu da kayan marmari a kan wannan shi ne ke malam ya min ƙarin bayani. Umar Ofisa Unguwa Kula mai fata.
Malam Umar, mun gode, amma nan Allah ya sa da malam za su tura maka su babu wato shirin fatawa a fatawoyin rahama insha Allah. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe kurna tudu dogon layin barga yi tsawon mana.
To Malam Ibrahim, a gurguje.
Wallahi na ji da abubuwan da kuka tattauna.
Na'am.
Wallahi game da wannan abubuwa da ake na wannan wanda kuka sai ko ya saka wa roga ya ɗau hankali na sosai. Ya kamata mutane da Allah da wannan abu na ƙara kula saboda kuma shugabanninmu. Ko ba haka ba ne?
Na'am, Malam Ibrahim ciwo. Kwarai, na'am, na'am
Ya kamata don Allah a ƙara kula shugabanninmu su ƙara sa ido domin wannan abubuwan kar su zo su dinga shiga cikin mu, musamman ɓangaren mu na musulunci. Wannan shi ne gudunmuwar da zan ba da domin yau na fara sauraron shirin.
To ba komai malam, mun gode sosai insha Allah, kuma saƙon ya isa insha Allah. Wato ɗaya daga cikin abubuwa da na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Fatan alkhairi a gare ka mara Allah ya da zuwa.
Amin, mun gode sosai.
Allah ya.
Amin. Duk da mun gode sosai jama'a da waɗanda suke fatan alheri, ina jin waɗanda suka san shirin muka mun ce mun ɗauke musu, Allah ya saka musu da alheri baki ɗaya. In dai da tambaya ko ta aliki ko waye wanda akan wannan muke tunanin ya kamata ya zamanto a yi, saboda wannan dan wato lokacin namu takaitacce ne sosai. Na'am. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yawwa, sannu malam. Ban sani ko kana kusa da rediyo ne ko ai muna jin wata ƙara haka suna shigowa. Na'am.
Nake matsalolin da na ga muke fuskanta wannan yadda ake shigo da abun kamar tsarin kundin mulkin ƙasa da wasu ɗan policies haka na ƙungiya a wannan. Wani lokaci aka lulluɓe abubuwan a shigo da su, sai sun shigo da ƙarfi yadda suke ma tasiri a abin nan. Baya da bayan ma wasa da hankali da ake yi, wani lokaci ana shigo da su kamar a hukumance. To kamar yaya ya kamata mu fuskanci wannan?
Wato abubuwa ne guda biyu. Idan wato jama'a za mu zamanto ba mu yi karatu ko mun fahimci al'amura ba, ko yaushe mu mayar wa mutum ɗaya. A shirinmu na aljaza min jinsil amal wanda muka yi a wancan karan, mun yi bayani kan cewa duk yayin da muka ringa tunanin cewa wane ne matsalar ba mu ba, to hakika ba za mu fita daga cikin matsala ba. Matsala ita ce mu yi tunanin cewa wannan ni ne, wanda ita ce ka'idar da aka gaya mana a cikin Alkur'ani lokacin da sahabbai suke cewa anna haza, sai aka ce kul huwa min indi anfusikum. Idan muka yadda misali cewa ta ɓangaren mu ne, mu ne farko za mu duba kanmu, to daga nan ne abubuwa za su gyara. Amma idan muka koyaushe muka duba wani, zai zama abubuwan ba su canza. A wancan shirin da muka yi na ranar Lahadi da muka karanta hadisin Abdullahi dan Umar, ai misali Ubangiji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan muka takura, wato muka rage mudu da miza da ma'auni da waɗansu abubuwa, sai a sa mana shugabanni azzalumai, kuma wato kayan masarufi, kayan rayuwa su yi mana tsanani. Kaga idan muka ɗauka kan cewa shugabanni su suka jawo mana wannan abun, ba mu yi wa kanmu adalci ba, saboda mu ne muka fara yin wani abu, sai Allah ya kawo mana aljaza min jinsil amal. Waɗannan fitintunin suna faruwa ne idan mu muka yadda. Shi yasa ya muka kawo ga abin da manzon Allah ya faɗa: idan mutum ya zo aka ce yi din, kar ka yi.
Yi kaza kai a, amma ba za ka iya gane cewa ba zan yi kaza ba sai kana da ilimi. Kuma mu addinin mutum farko ce aka yi maka ikra. Kuma farkon abin da yake ciki alif lam mim, sai aka ce zalikal kitab. Ga karatu ga littafi. Saboda haka mu waɗansu abubuwa ne da in muka ƙi yin karatu muka fada cikin abin nan, wato ba matsala ba ce ta waɗansu, matsala ce tamu. Saboda haka koyaushe shugabanni suna da laifin da su ɗauka, amma mu fara mutum ya duba kansa. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Wannan ita ce ka'idar. Na'am. Na'am. Muna ji malam.
Hello?
Ina jin wannan layin ya katse. Na'am.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kana magana da basu na yan kaba.
Na'am, malam baban gida.
Da Allah ni abin da nake son. Hello?
Na'am, ina ji malam. Na'am.
Dan Allah wasu mutanen ba sa gane watan azumi idan ya zo, sai watan azumi ya zo kullum mutum ya dinga buri yana tsara ma ɗan uwansa tsada, yadda ka san wani idan an bashi ya yanke talauci a duniya har abada.
Na'am.
Dan Allah mu daina danganta wannan abubuwan da shugabanni, mu ba kan mu adalci, abun a zuciya ne, shugabanni ba ne. Dan Allah abun gyara he da kanmu.
Mun gode malam. Mun gode.
Yau.
Na'am.
Haka ne.
Wato da ka'idar taghyir ɗin nan. Na'am. Ko wanda suka aiko da text text da yawa waɗanda ban karanta mai suna ganin gobe Allah ya kaddara muka samu lokaci. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, suna na Suleiman dan Hajiya Dakata.
Na'am, malam Suleiman.
Gaskiya malam mun faɗa ƙwarai da gaske, domin gaskiya wannan faɗakarwa da kai, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Kisa zan yi kaɗan malam, indai Allah ya sa da ƙarin lokaci wata ran kogo.
To
Magana ta kare malam Suleiman.
Kamar malam za ka kan yana kita kita ɗin nan, za ka ga mutum ya yi comment ya ce idan baka yi comment da kaza ba abu kaza zai same ka. To mana dan jan hankali ga irin wannan mutanen ma a yi musu yan nasiha, domin gaskiya mun faɗa ƙwarai da gaske. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin, amin. Wannan dama mutum nan ce in baka yi kaza ba ai shi ba annabi ba ne.
Yawwa.
Ko ba aya ya ja maka ba, saboda haka dan baka yi comment ba, ba abin da zai samu mutum gaskiya. Eh na'am, kar mutum ya damu kansa. Na'am.
Na'am. Wannan da rediyo a kusa da shi kai tsaye. Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To sunana Abba Bada ne.
Na'am.
Malam Abba.
To ni tambaya ta malam, bayanan da malam ya ɗauko suna da yawa.
Na'am.
Amma fitintunin nan da za mu iya cewa cikin su muke. To me mutum ya kamata yi, musamman mu matasa a cikin wannan zamani da abubuwa sun lalace da yawa? Yadda za mu iya cewa dai gaskiya abubuwa su koma da kamar yadda suke, to fa sai dai mu ce bai bai gaskiya. To me mutum ya kamata ya yi kusan jan hankali ga matasa mu koma ga Allah?
To na farko malam, abin da kace bye bye ɗin nan shine abu gyaran farko da zaka fara yi.
Yawwa.
Babu wani abu da a ce misali ana yin bye bye da Shehu Usman lokacin da ya zo ya tadda mutane sun yi nesa, da sai ya ce kai wannan bye bye kawai shikenan. A'a, amma abin da ake ɗauka shine mutum ya ɗauka kan cewa komai na gyaruwa, duk abin da ya lalace zai iya gyaruwa, zai iya dawowa fiye da yanda yake da ko kuma kamar yanda yake da.
Sosai.
Wannan aƙida ta farko kenan. Abu na biyu, hakika ba bayan da mutum da za mu iya canza ba tare da ilimi ba. Sai mun yi ilimi, kuma ilimin wanda yake mai amfani, ba ilimin mutum ya je kawai. Misali yanzu ta kai ga cewa mutane fa suna wai ilimi kawai ni dai in gama in samu certificate din. Misali ɗalibi zai zo maka a jami'a kowa ya ce kawai shi dai a yi passing ɗinsa, ya samu certificate ɗin ya je ya tafi. To kaga wannan ba ilimi ya nema ba misali. Ya nemi dai certificate, a ƙarshe zai samu, amma a ƙarshe me zai amfanar da shi? To ilimi ko yanzu an wuce kan cewa wanda kawai zaka je ka samu ne ka mika certificate a ɗauke ka aiki. A ilimi wanda zai zamanto zaka iya zamantowa wani abu. To wanda kuma wannan ce ƙalubale da za a yi, mutum ya ilimin, sannan kuma bayan ilimin mutum ya zamanto ya zai yi aiki da wannan abu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malamai, fata alkhairi a gare ku.
Mun gode sosai.
Sunana Muhammadu Osha da Koko Waika. Ni jan hankali da nake so na yi ga jan hankali da nake so na yi kuyi ga 'yan kasuwa ne. Sai da mafi akasari za ka ga sai irin wannan lokacin ibada ya zo, za ga ana ta tashin abubuwa. Amma mu da lokacin abu ya yi, ko kamar yanzu mutanen makotanmu in Kirsimeti ta zo, za ga suna sauƙaƙa kayansu. Amma mafi akasari mu mutanenmu sai lokacin ibada ya zo, maimakon lokacin za ka rage kayanka ka samu albarka ka sauƙaƙa. Maimakon a ce in kana cin ₦100, in wannan watan ya zo ka rage ka dinga cin ₦70 ko ₦30. To amma wai sai ga mutum ya tashi ya ƙara wa kayansa kuɗi. Ya kamata dai a ce dan Allah ku ƙara yin jan hankali akan wani abu. Suna Mama Osha da Koko, ya tashi lafiya.
Mutane ina jin malam sun ji abin da ka faɗa, malam Shano. Na'am. Na'am. Na'am malam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Abba Yunusa daga gurin Dutse.
Na'am malam Abba.
Ta malam, ni tambaya ta a nan shine an yi magana akan wannan littafi da wasu da an faɗa cewa za a iya samun sa a gidan rediyon Rahama.
Na'am.
To amma ban ji malam ya faɗi kuɗin wannan littafi ba.
To ina jin wannan su suka san shi, saboda mu gaba ɗaya dai kawai kama ta za mu muka faɗe shi a misali a nan, amma dai ina jin aka zo Rahama ɗin ko aka tambayi malam Nafi'u ko abin nan, ina jin su sun san yanayin abin nan ɗin insha Allah. Na malam ina jin wannan ma Saifu ya ce mun farashi mai kace mun farashi mai rahusa, haka ya ce mun.
To ina ganin kuma lokacin kamar yayi, ko akwai? To an ce abin nan. Yawa, bismillah. To ina ganin lokacin yayi, dan haka za mu tsaya nan da insha Allah sai mu tara gobe dan ci gaba da abin nan wannan shiri na Hancin Gauta. A yanzu a madadin
Za mu tashi akan mahabba.
Yawwa, kuma za mu tashi ne akan almahabba, abubuwan da muka bari a baya insha Allah za mu riga mu abin nan mu riga mu cika alkawarin da muka yi wa jama'a insha Allah ta'ala. Yawwa.